Matashiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa Najeriya ta fita daga cikin ƙangin da take ciki tun bayan da ya karɓi karagar mulkin ƙasar. Gwamnan jihar Katsina ya bayyana cewa cin hanci da rashawa na taka muhimmiyar rawa wajen ƙara tabbatar da rashin tsaro a ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya musanta zargin hannunsa a kan rikicin masarautar Kano. Sabon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo ya yaba wa shugaba Bola Tinubu akan rashin sanya bakinsa a rikicin da ke faruwa a masarautar ta Kano. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, sannunmu da sake haɗuwa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 17 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 25 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa a shekara guda da gwamnatinsa ta shafe tana mulki a Najeriya, abin a yaba ne duk da wasu ƙalubalen da take fuskanta. Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga tawagar shugabannin ƙungiyoyin Yarabawa a fadar Sarki Abuja. Shugaban ya ce gwamnatinsa za ta yi abin da ya dace domin talakawa su samu ingantacciyar shugabanci a ƙasar. Har ila yau shugaban ya ce a halin yanzu Najeriya ta fita daga cikin mawuyacin halin da take ciki a baya. Tinubu ya ƙara da cewa tun bayan hawan su kan karagar mulkin ƙasar suka yi ƙoƙarin fitar da ƙasar daga cikin ƙangin da ta tsinci kanta. Tinubu ya ce gwamnatinsa na yin aiki tuƙuru domin ganin an tabbatar da jin daɗin al'ummar ƙasar. A nan kuma gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya bayyana hanyoyin da za a bi domin magance matsalar rashin tsaro da ta addabi faɗin Najeriya. Radda ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a gurin wata lakta a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara. Gwamnan na Katsina ya ce hanyar kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro ita ce gwamnatin tarayya ta karɓe ikon guraren da ba sa ƙarƙashin ikonta, da kuma kula sosai da tsaron iyakokin ƙasar, tare da kawo ƙarshen cin hanci da rashawa wanda yake taimakawa wajen ƙara taɓarɓarewar rashin tsaro a ƙasar. Radda ya ce matuƙar gwamnati ta yi hakan, hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen magance matsalar rashin tsaro a ƙasar. Har ila yau gwamna Radda ya ce nuna wariya, rashin wato shugabanci na gari, da rashin mutunta addinai da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na a matsayin manyan hanyoyin da ke ƙara gurɓacewar tsaro a ƙasar, wanda kuma hakan babban illa ce ga ci gaban ilimin ƙasar. Kazalika Radda ya ƙara da cewa yawaitar yin garkuwa da 'yan makarantar da ke faruwa tare da raba mutane da mahallansu na ƙara haifar da yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta, wanda hakan ya kasance koma baya na ƙasar. Gwamnan ya ce 'yan makaranta a jihohin Katsina, Kaduna da kuma Zamfara na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa kafin sakin su. Sannan ya yi kira ga masu kula da makarantu da su ƙara tsayin katangun makarantun domin ƙara tabbatar da tsaron makarantun ƙasar. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci al'ummar Kano da su kwantar da hankalinsu tare da tabbatar da zaman lafiya a jihar. Alhaji Aminu ya bayyana hakan ne a yayin da yake ci gaba da wato da ake ci gaba da takaddama akan masarautar Kano tsakaninsa da Sarki Sunusi Lamiɗo na biyu. Aminu ya yi kiran ne a yayin ganawa da shugabannin tsaro a fadar sarkin da ke Nasarawa. A ganawar da sarkin ya yi da jami'an tsaro, ya yaba musu bisa ziyarar da suka kai masa tare da bayyana cewa nan ba da jimawa ba gaskiya za ta yi halinta.
Sannan Alhaji Aminu ya yi addu'ar ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, inda ya buƙaci mazauna jihar da su zama jakadu na gari tare da tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar ta Kano. Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana hakan ne a yayin da yake ci gaba da wato ake ci gaba da takaddama akan kujerar sarkin Kano tsakaninsa da Sunusi Lamido, wanda gwamnan jihar ya mayar da shi kan kujerar sarkin ta Kano. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, X a Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, muna dawowa.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Sabon sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ya bayyana cewa shugaba Bola Tinubu bai sanya baki ba a yayin mayar da shi kan kujerar sarkin Kano. Sunusi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a Kano. A yayin ganawarsa da manema labarai, Sunusi na biyu ya ce shugaba Tinubu ya ƙi sanya baki akan rikicin da ke faruwa a gidan sarautar Kano, saboda abu ne na cikin gida wanda hakan ya sanya ya kaucewa sanya baki a ciki. Ya ƙara cewa a lokacin da aka cire shi daga kan kujerar sarkin Kano ba a ba shi damar kare kansa ba akan zarge-zargen da ake yi masa. Sunusi ya ce dawowarsa kan karagar kujerar sarkin Kano wani gyara ne na rashin adalcin da aka yi wa al'ummar Kano. Daga ƙarshe Sunusi ya miƙa godiyarsa ga Tinubu bisa ƙin sanya baki da ya yi a rikicin masarautar da ke faruwa a halin yanzu. A nan kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya musanta zargin cewa yana da hannu akan rikicin da ke faruwa a masarautar Kano. Mai magana da yawun Ribadu Zakar Mijin Yawa ne ya bayyana hakan a yau Asabar tare da musanta zargin da ake yi masa na cewa yana ƙoƙarin dawo da Sarki Aminu Ado Bayero masarautar Kano bayan sauke shi daga kan wato da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi a ranar Alhamis. Kakakin Ribadu ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin zargin da gwamnatin Kano take yi masa akan rikicin da ke faruwa a masarautar. Mijin Yawa ya ƙara cewa hakan an yi hakan ne domin cimma wata manufa wadda suka ƙirƙira hakan aka shirya. Kakakin na Ribadu ya ce Malam Nuhu Ribadu bai mayar da jira wato bai bayar da jirage guda biyu ba domin dawo da Aminu Ado Kano a ƙoƙarin mayar da shi karagar masarautar jihar kamar yadda ake yaɗawa. Kalaman na Ribadu na zuwa ne bayan da mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya zargi Ribadu da hannu a rikicin da ke faruwa a masarautar Kano tare da kitsa yadda za a dawo da Aminu Ado Bayero fadar sarkin Kano. Mataimakin gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Asabar a wata gajeriyar hira a faifan bidiyo da aka yi da shi a fadar sarkin da ke gidan Rumfa a jihar.
Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Ogun ta tabbatar da cewa wata motar dakon man fetur ta faɗi daga bisani, wato daga bisani ta kama da wuta a yankin Ifabo Isese da ke babbar hanyar, wato da ke babban titin zuwa Lagos, wato babban titin Lagos zuwa Ibadan. Mai magana da yawun hukumar na jihar, Babatunde Akinbiyi, ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Asabar. Babatunde ya ƙara cewa bayan tura jami'an su gurin, sun shawo kan wutar da ta tashi a gurin. A yayin faruwar lamarin, wasu rahotanni sun bayyana cewa ba a samu asarar rayuka ba a gurin da abin ya faru. Masu kallon mu kada wato masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.